Mai girma Talba, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah, alaihi salisu, barka da ƙoƙari.
An shigo lafiya?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah. A Talba, bari mu yi abin a gurguje.
Na'am.
Ka samu daman halartar taron ƙungiyar Muryar Matasar Arewa. Ya kake ganin wannan tafiya?
To alhamdulillahi. Wannan tafiya ce wacce an yi ta kuma mu mun ga nasara a cikinta. Domin duk abin da aka ce wato abin da ya shafi arewacin Najeriya ne, to dama abu ne wanda ya kamata a ce an bashi himma. To kuma alhamdulillahi, mutanen da muka ziyarta an samu wannan haɗin kan, gashi an taso daga wasu jihohi mabambanta, wanda lallai an samu wato haɗin kan jama'a. To in ƙungiya ta tafi a haka, to lallai muna kyautata zaton insha Allahu za a samu abin da ake so. Maybe ma wataƙila abin da muke fata ya zamana wannan ƙungiya ta zama cikin waɗanda za su riƙe ƙasar nan gaba insha Allahu.
Na'am. Ya za ka kwatanta tafiyan wannan ƙungiya na matasa da kuma tafiyar ku na ainihin 'yan Web3?
To alhamdulillah, kusan ai tafiyar wanda ake cewa za mu ta da muje. Domin shi wanda ya yi yunƙurin kafa wannan ƙungiya dama daga cikin nan ɗin yake. Ya tafi ya kafa domin mu a kullum gudunmawar mu shine gina al'umma. To sai ya zamana a sanadiyyar wannan shi ma yanzu ya yi tunanin bari ya tafi ya kafa abin da zai taimaki arewacin Najeriya, wanda zai taimaki matasa. To kaga wannan tunani ne mai kyau. To kaga tafiyar ta haɗu kenan, ko kuma in ce dama daga ciki ta ɓalle, tunda zaka samu daga cikin aƙida kaza za a iya a cire kaza, daga kaza a cire kaza. To duk irin to makamancin irin wannan ne ya faru, wanda kuma a wannan tafiya ta Web3 wanda muke fata insha Allahu za mu taimaka da gudunmawa akan wannan ƙungiya ɗin insha Allahu.
Wasu matasa za mu iya cewa kamar da gangan ne har yanzu sun ƙi yarda da zamani. Wanda yake kuma idan ka lura, yaro ɗan shekara 35 inda zai duba baya tunda aka haife shi zuwa wannan 35 ɗin nan, akwai canje-canje na rayuwa wanda yake ba haka ɗin yake ba. To amma kuma a zamanance abubuwa da dama, bari in fito maka a mutum cewa aka yi takardun kuɗi za su ɓace, za a daina amfani da shi. Sai matasa ire-iren ku suna cewa ƙarya ne, ba ma zai ba, wanda yake a tarihance kakanninsu ma sun faɗi haka ko iyayen sun faɗi haka, amma abin kuma ya zo ya tabbata. An yi maganan banki, an ƙaryata banki, banki ya zo ya tabbata. To yanzu ana tunanin bankin ma zai zama tsohon yayi, ba shi. Amma waɗansu daga cikin matasa suna ganin kai ai wannan duk shirme ne. Ban san me zaka ce ma irin waɗannan matasa masu wannan tunani ba.
To ai wannan tunani ne na ba ma Web 2 ba, Web 1. Dalili shine mun gani tunda ka kawo maganar banki, da duk ba su ake amfani da su ba. An zo ana amfani tun daga kan abin da ya shafi hada-hada ta zinare, aka dawo har abin da ya shafi silalla da sauransu. To yau ina silalla suke? A Najeriya yanzu ka kawo silalla duk ko cikin mota ka kawo aikin banza, saboda ba abin da za a yi da su, ba kuɗi ba ne, ba a yarda da su ba. To yau an yarda da kuɗin takarda, su ne kuɗi. To wannan matasa ko su yarda ko kar su yarda, nan gaba za a nemi kuɗin takarda a rasa. Dole waɗanda mutane, wato wannan waya fa da suke gani technology ne ya kawo ta. To za a zo sabon yayin da ita kanta za a kawo maka tsarin da ba sai ka riƙe ta ba, ko kuma za a kawo maka wani salon daban wanda zai zo ya keɓanci ita kanta waya. Wannan ko muna raye ko ba ma raye za a ce an faɗa, saboda da babu waya ai. To duk abin da babu shi za kuma a samar da shi, haka Allah ya tsara duniya gaba ɗayanta, musamman in ta taho ƙarshe ɗin nan, kamar akwai zamani wanda zai zama da kowa ya yi kuɗi. To kaga wannan zamanin bai zo ba tukunna. To haka technology zai ci gaba da zuwa. Da ina jirgin sama? Babu shi. Da ina abin da ya shafi jirgin ruwa? Annabi Nuhu ne. Jirgin sama Annabi Suleiman ne, saboda shi ne ke tafiya saman iska. Sai suka kwaikwayi wannan technology din na Annabi Suleiman, sai suka jirgin sama. To dukan ka kalli abubuwan zaka ga a addinance wannan technology yake, su ma suna sata addini ne su yi technology. Da haka kuɗin takarda zai ɓace, zai zama babu shi. Ko ana so ko ba a so, dole sai mutane sun koyi amfani da wannan waya ɗin. Shi yasa tun yanzu mutane, tun kafin a zo a sa masu ta ƙarfi, ya kamata su koyi harkar transfer. Tun da dai ga mutane suna ta wayewa, in ka tashi tura kuɗi kawai ka yi transfer, ya fi maka sauƙi. In ba haka ba za a zo a ƙaƙaba ma na dole in baka yi na mai dalili ba.
Me saƙonka a ƙarshe kenan ga ainihin matasan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya?
A kullum saƙona mun sha hira bai wuce dai wannan dai saƙon da muke miƙawa shine matasa su miƙe tsaye, su tashi su farka, wanda mun ga kuma yunƙuri mai kyau lokacin da muka yi na yunƙurin cewa a tsaya takara, aka ki tsayawa da tsaya takarar shugaban ƙasa, wanda wannan lokaci an samu damammaki wanda waɗansu pioneer ne.
Ta ɓangaren kama kai ba da yawa sun fito sun tsaya takara. To abin da muke faɗa shine, in dai ana gwada irin waɗannan, wato a gwada fitowa ɗin, to yau da gobe, saboda ba wani wanda ya zo ya zama kawai lokaci ɗaya ka ce ka zama, a'a, wanda ba shi da ko sisi sai Allah ya ɗaga shi ya zama mai sisi. Ƙaruna ba shi da ko kwandala, aka roƙa masa ya zama. Yanzu waye mai kuɗin da ya kai shi duk da baya nan? Babu. To da haka wannan da gwaji ɗin, wai ta Hausa suka ce da gwaji jirgin sama ya tashi. To an ana gwadawa zai zama na matasa sun zo su riƙe ƙasar nan, saboda ƙasar nan in ba a sa kishin ta, saboda an cire mana kishin. Kullum ba mu da aiki sai neman abinci kawai. Ya za mu ci abinci shikenan kawai, shine abin da aka bar mu da bala'i. Amma inda kana samun yau abin da ya kamata wanda zaka ci ka sha ka yi waye, kana da kwanciyar hankali, ba wani abin da zai zo yana ɗaga ma hankali, zai kuma za a baka tunani mai kyau. Saboda wannan technology da ake, ba abin da ba za a iya yin shi a Najeriya ba, babu shi. Amma me? Sun ɓata kwakwalenmu da abinci kawai. Me abinci? Yunwa. Sun ɗora mana yunwa da masifa, ba za su baka dama ka yi tunani ba. To ya kamata matasa a ce a yanzu mu farka, mu iya samun kwakwalwar da za mu yi tunani. A hakan ana ci da ƙyar ɗin, ana wane ne. Yanzu wannan siyasa ce ta taho, suna ta ƙoƙarin su ƙara jefa mutane a bala'in talauci, wanda kuma wannan shine tsarin su, wanda suna zuwa in suka baka kuɗi da gudu zaka zaɓe su. Abin da muke faɗa shine, duk wanda ya baka kuɗi ka karɓa, ka je ka zaɓi wanda ya cancanta. Kakka yadda ka ce wai mutum ya baka kuɗi, ko ba wani wanda zai zo ya baka kuɗi ya ce ba sai ka masa rantsuwa ba. Wannan magana, saboda magana ake ta ya za ka ci abinci. Shi kuma dama abinci koi ta Hausa suka ce a ci yana gaba da sallah. Shi ci dole fa sai an ci, saboda in baka cin ba ma baka da nutsuwar da zaka yi wani abu. Za a ganka dai ga ganin kawai a barkice. To shi yasa da suka barkita mu a ƙasa. Da haka lallai matasa a dawo da hankali, a kuma yi abin da ya kamata. Kuma ba wai zaka ce dole sai ka yi kaza fa, a'a, ka gwada, wata rana za a samu nasara haka insha Allah. Da haka lallai matasa a dawo da hankula, kuma a mai da hankali kan wannan technology da ya zo. Don duk abin da zaka tafi a wannan zamani, in dai baka saka tunaninka a ɓangaren wannan technology ba, to an fa baka a baya. Ko musamman ya zamana kana bibiye ina duniya take neman komawa. Cryptocurrency nan ka yadda baka da me ake cewa yan mining an mai da su mahaukata ne, ba san me suke ba. Amma da aka suna samun kuɗi kuma sai a fijajen aka taho kamar Telegram. Yanzu Telegram lokacin da aka taho dama sun yi haka ne don su jawo hankalin duniya ta sani. Yanzu mutanen nan yanda suke gina cryptocurrency nan, za su mami mutane ne. Gashi nan sun zube a kasuwa. Lokacin da za su tashi maman mutane, sai dai ka ji sun lafta wasu uban kuɗi, ko kuma sun zo sun tsaye da shi akan abin da zai zama yayi kamar Pi misali. Ai kaga dama sun ce kuɗi ne. To in sun ga dama kai tsaye ba sai sun zuba mai kuɗi, kawai za su yi backing ɗinsa da abin da shi kenan, kawai za su yi backing ɗinsa da abin da za su yi backing ɗinsa a wuce wajen. To mutane ko su yi hankali ko kar su yi hankali ya rage nasu. Wanda ya samu ya yi ƙoƙari ya riƙe abin da Allah ya bashi. In kuma ba za ka iya ba, to ka ɗan rage wani abu, ka rage wani, tunda an san wahalar yanayin da ake a ƙasa. Duk yanda ka je ka riƙo abu zai ga ya tafi, saboda mutane suna cikin yunwa da bala'i. Sai dai Allah ya kiyaye. Da haka Allah ya mana mafita a wannan ƙasa.
Amin. A Talba Sarkin Yaƙi, mun gode ƙwarai.
To muna godiya, Allah ya salim.
Masha Allah.